أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله: باب من صلى خلف الصف وحده. Babin da yake magana akan hukuncin wanda yi sallah a bayan sahu shi kadai. Insha Allah, wato inda za mu iya, da za a bi uslubin da malam yake bi wajen karatu, to amma wannan ba zai yi ba, ba kowa zai iya yin wannan ba, karanta nassi yanda yake karanta nassi ɗin nan. An Abdullahi, a wannan ba sai wanda hadisi ya zama jini da tsoka da naman jikinsa. Amma wanda ya zama dan koyo, da a ce ana saka wa teburi ma L daga gaba lana, to da sai a saka wa wannan teburin L daga gaba. Saboda haka da za a iya wancan usulubin za a yi, amma wato saboda a wancan an sani yanda shekarun da aka ana wannan abu ya zama jini da tsoka, da ya hararo abu ya karance shi. Saboda haka insha Allah za a yi tafiya ta 'yan koyo. أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبيد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف القريدي، حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري، حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن الأعلم وهو الزيات عن الحسن عن أبي بكرة. Yace an karɓo wannan hadisin daga Abu Bakra radiyallahu anhu. Yawancin hadisan da za a karanta a wannan babin duk gaba ɗaya madarun su shine wannan Abu Bakra, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wannan Abu Bakra alkunyarsa ce, amma cikakken sunansa shine Nufai bin al-Harith al-Thaqafi al-Ta'ifi. Ya musulunta lokacin da aka yi hisar ta'if, sai ya zo ya sami wata, ya makale a jikin wata amalanke, ya buya, ya gangaro da ita har ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya musulunta. Wannan yan amalanken ita ce ake ce mata Bakra, shi yasa sai ake ce masa Abu Bakra. Kuma ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi bawa ne na Harith bin Kinda, saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanta shi. Shi yasa ana irga shi a cikin mawali na Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanta su, ana irga shi a cikin su saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya wato ainihin yanta shi. Sannan kuma akwai kissansa da take mashhura wanda Umar bin Khattab ya yi masa bulala, wanda wannan ɗaya daga cikin wasu abubuwa da mutane suke faɗa. Almuhim, abin da ya fi abin nan a nan shine akwai kissansa cewa Umar bin Khattab ya yi masa bulala shi da wasu mutane guda biyu, saboda wata magana da suka faɗa akan Mughira bin Shu'ba, kuma aka ce su kawo shaida. Mutane ukun nan da shi Abubakar suka zo suka ba da shaida cewa gashi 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 gashi. Na hudunsu Zayyat, da aka zo kansa sai ya ba da shaida saɓanin tasu, bai ba da shaida irin ta wanda su ukun nan suka bayar ba. Saboda haka Umar bin Khattab ya ce to haka Allah ta'ala ya ba da doka ta in dai ba a samu shaidu huɗu ɗin nan sun faɗi abu ɗaya ba, to su ukun nan sai an musu bulalar ƙazafi. Saboda haka gaba ɗaya aka yi musu bulalar abin nan ƙazafi. Kuma wani lokaci suna magana da Umar, ya ce Allah ya baka ƙofa na cewa ka tuba a ci gaba da karɓar shaidanka. Sai ya ce ai shi ya rantse a rayuwarsa ba zai sake ba da shaida ko akan mutum biyu ba. Saboda haka har ya bar duniya bai ƙara ba da shaida ko akan mutum ɗaya ba dangane da wani abu da ake neman shaida a kansa. Amma bawan Allah ne da ƙarshe yana cikin, in ana irga sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ake ce musu zuhad, masu gudun duniya, yana ɗaya daga cikin waɗanda ake wato ainihin irgawa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa ‘ya'ya waɗanda suke masu albarka, da Allah ya hore musu dukiya da ilimi.
waɗanda a Basra da an ce ‘ya'yan Abu Bakra an san su da wani da wani da wani, kuma suna daga cikin waɗanda suka rawaito hadisai daga wurinsa. Akwai hadisai waɗanda suke masu shura, waɗanda da an faɗi hadisan mutane sun san su, kuma Abu Bakra ne wato ainihin ya rawaito su. Ɗaya daga ciki akwai hadisin lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, mutane ba za su rabauta bayan sun jingina ko suka danka al'amuransu ga mace. Wannan hadisin Abu Bakra ne. Sannan kuma akwai hadisin idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Wannan ma shi ma hadisin sa ne, ɗaya daga cikin hadisan da wato ainihin aka san shi da su. Annahu intaha ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa raki'un, ya je masallaci ya tarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, a lokacin yana ruku'u. Faraka'a qabla an yasila ila saf, sai Abu Bakra yayi ruku'u kafin ya isa cikin sahu. Fa dhukira dhalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ambata wa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Fa qala zadaka Allahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara maka kwaɗayin samun lada da riskar alkhairi, amma kar ka sake yi. To shine aka bayani cewa a takeice cewa abin da ya kamata mutane musamman masu da'awa su kula da shi kenan, cewa lokacin da mutum ya kuskure ba fada shi za a yi da fada ba. Wani lokacin za a lura ma cewa me yasa yayi wannan abin ba daidai ba, fatan samun lada. Mutane da yawa da suke yin wani abu wanda yake ba daidai ba a ɓangaren addini, me yake sa su suke yi? Neman lada da samun yardar Ubangiji da samun kusanci zuwa ga Allah. Amma sai suka kuskure wa hanya, suka bi wata hanya daban. To kaga waɗannan ai ba za a zo kai condemning din su gaba ɗaya ba. Yana da kyau ka nuna musu cewa Allah ta'ala ya ƙara musu kwaɗayin samun alkhairi da kwaɗayin samun kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, amma ga yadda ya kamata su. Saboda haka mutum ya ji cewa ai akwai wani alkhairi a tare da shi, don kwaɗayin samun alkhairi da kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki abin alkhairi ne da ya kamata a ambata a mutum, ko ba abin alkhairi ba ne? Abin alkhairi ne. Sai a faɗa wa mutum wannan. Ko da yaushe idan mutum ya yi wani abu da zaka rushe shi, to ka faɗa masa wani abu da ya yi na alkhairi. Wani ya ce gashi nan yana laifi kaza, yana laifi kaza, kafin kai masa wannan faɗan laifin ka ce ya kai da ina ganin ka kuma ko da yaushe tare muke sallar jam'i da kai, kuma ina ganin yadda kake biyayya ga iyayenka, yadda kake kaza kake kaza kake, sai ya ji daɗi, ashe shi ma mutumin kirki ne. Kafin ka gaya masa laifin. Amma yan laifinsa kawai ka gaya masa, kana gaya masa shi mutumin banza ne, shi ba a bai da wani amfani a cikin al'umma. Amma ka gaya masa yana da amfani, yana da kirki, yana da kaza, amma ga abin da shi kuma yake faruwa na gyara. Yace hadha hadithun sahih, wannan hadisi ne ingantacce. Akhbarana Umar bin Abdul Aziz, akhbarana Al-Qasim bin Jafar, akhbarana Abu Ali Al-Lu'lu'i, حدثنا أبو داود، حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا حماد، أخبرنا زياد الأعلم عن الحسن أن أبا بكر، يتي أبو بكر جاء ورسول الله صلى الله عليه وسلم راكع، يا زو صلى سيتر من الله صلى الله عليه وسلم الهالي أنا ركوع، فركع دون الصف، سي ركوع كافين يسو صهو، ثم مشى إلى الصف، sai kuma ya wuce ya diddike ya tafi ya shiga sahu. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam salatahu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallansa, qala ayyukum alladhi raka'a duna as-saf, sai ce wane ne wannan wanda ya ruku'u kafin ya shigo sahu, thumma masha ila as-saf, sannan ya karasa ya shiga sahu din, wane ne? Fa qala Abu Bakra ana, sai ce Abubakar ya ce ni ne ya Rasulullah. To in baka faɗa ba ma, man an baka hada? Qala nabba'ani al-alim al-khabir. فقال النبي صلى الله عليه وسلم زادك الله حرصا ولا تعود. Sai Allah ya kara maka kwadayin riska alkhairi, amma kar ka sake yin haka. Qultu, malam ya ce Abu Ja'far al-Baghawi kenan, ya ce fi hadha al-hadith anwa'un min al-fiqh, akwai nau'o'i na fiqh a cikin wannan hadisi din. Minha, daga cikin hukunce-hukuncen da za a iya tsamowa a cikin wannan hadisin shine anna man salla khalfa as-saffi munfaridan bi salatihi bi salati al-imam, Wanda i sallah shi kadai a bayan sahu, shi shi kadai yayi koyi da liman, tasihhu salatuhu, sallarsa ta inganta. Duk da cewa ya aikata abin da yake ba haka ake so ba, ba haka ne yafi ba, amma ba za ka yanke hukuncin sallarsa ka ce sallarsa ba ta ciya bace a wajen mafiya yawan malamai. Yace me yasa? Li'anna Aba Bakra, domin Abu Bakra raka'a khalfa saf, ya fari sallarsa ne kafin in shiga sahu, a bayan sahu. Faqad ata bi juz'in min as-salati khalfa as-saf, idan yayi wani yanki na sallar a bayan sahu kafin in shiga sahu din. Thumma lam ya'muruhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil i'ada, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa to sake sallan ka ba, domin inda sallan ba ta yi zai ce masa sake sallah, kamar yadda yawan musi'u salati yace irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Wa arshadahu fil mustaqbal, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai yayi masa ishara, ya nusar da shi a nan gaba, ila ma huwa afdal, akan abin da yafi. Abin da yafi shine ya zama sai ya zo ya shigo sahu. Bi qawlihi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wala ta'ud, kar ka sake yin abin da kai yau. Wa huwa nahyu irshadin la nahyu tahrimin, ce wannan hani ne na nusarwa, ba hani ne na haramci ba. Cewa akwai hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ce kar kai kaza saboda wata maslaha taka wata kai karan kanka. Saboda haka wannan ba za a lissafa shi a cikin abubuwan da aka haramta ba, ballantana wani ya zo ya kafa hujja da wannan ya ce wannan haramun. Misali a ce mutane wani ya to tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wata gada, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura cewa wannan gadan ko ta karkace ko kuma ba ta da kwarin da za a taka ta, sai ce kar ka taka wannan gadan. To wannan ba zai zama hukunci a ce kan in zaka tsallaka kwata kar ka taka gada ba. Zan don wannan nahyu irshadin ne, ba nahyu tahrimin ba. Walau kana litahrim, da nahyu tahrimin ne, la amarahu bil i'ada, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka sake sallaka. Wa hadha qawlu Malik, wannan shine faɗin ra'ayin Imamu na Malik rahimahullah, wa Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa ashabur ra'i. Wannan duk faɗin waɗannan duk sun tafi akan wannan magana din. Qalu, abin da suka ce, tasihhu salatul munfaridi khalfa as-saf, wanda yi sallah shi kadai a bayan sahu sallarsa ta yi. Wa dhahaba jama'atun, amma wasu daga cikin malamai kuma sun tafi ila anna salatahu fasidatun, cewa sallansa ba ta yi ba, ta ɓaci. Wa huwa qaulun Nakhai, shine ra'ayin Ibrahim an-Nakhai, wa Hammad bin Abi Sulaiman wa ibn Abi Layla wa Waki', wa bihi qala Ahmad wa Ishaq. Kuma Imam Ahmad bin Hanbal shi ma abin da ya tafi akai kenan. Da ce menene hujjar waɗannan? Shine ya ce abin da hujjan su shine hadisi na gaba da zai zo. To kaga a nan duk an faɗi mazahib ɗin nan, an ce Maliki, ma Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad, ko a waccan magana ta biyu ko to Imam Ahmad shine an faɗe su duk guda uku, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila. To ina Ahnaf? Ashabur ra'i. Jamil. To hujjan su ta gaba suka akhbarana Umar bin Abdul Aziz, akhbarana Al-Qasim bin Ja'far, akhbarana Abu Ali Al-Lu'lu'i, حدثنا أبو داود، حدثنا سليمان بن حرب، حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن هلال بن يساف عن عمرو بن راشد عن وابصة بن معبد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا، من الله صلى الله عليه وسلم يا قوان متم، يصلي خلف الصف وحده، yana sallah shi shi kadai a bayan sahu. Fa amarahu an yu'ida as-salah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya maimaita ko ya sake sallarsa. To wannan hadisin hasan, bai kai ƙarfin wancan da aka yi magana na Abu Bakra ba. Wa man lam yujib al-i'ada, waɗanda ba su yadda cewa sai ya sake ba ko suka tafi akan cewa sallarsa ta yi, sai suka yi tawilin wannan, suka ta'awwalu amrahu bil i'adati fi hadisi Wabisa ala al-istihbab. Da suka ce wannan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya Ya canja wannan sallah, yayi masa ne alal istihbab, cewa abin da yafi ya canja wato ainihin sallarsa. Wasu ma malaman suka ce, kamar Imam Nawawi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa i canja sallarsa ne saboda wani dalili ne, ba dalilin sallah shi kaɗai a bayan sahu ba. Ana zai iya ganin wani abin da yayi ko yanda yayi ruku'u ko wasu abubuwan da ya zama ya umarce shi da ya canja sallan saboda wannan dalili din, ba saboda dalilin da ake magana a kansa, as-salatu khalfa as-safi wahdahu. Wa qala az-Zuhri wal Auza'i: man raka'a duna as-saf. Imam az-Zuhri da Imam al-Auza'i suka ce duk wanda ya ruku'u kafin sahu, in kana qariban min as-safi ajza'u, in dab da sahun yake, to wannan abin ya isa masa. Wani su suna tsaka-tsaki kenan, su ba su tafi akan cewa ta yi kai tsaye ba, ba su tafi akan cewa ba ta yi ba kai tsaye ba. Dan shi suka yi tsaka-tsaki, suka ce idan ɗan taƙi ne tsakaninsa da sahu ɗin, ya yi sahu na gaba, ya zo na jikin sahun, ya yi ya ɗan taka ɗaya biyu ya shiga sahu, suka ce sallarsa ta yi. Kaga anan sun tafi da waɗancan na farko kenan. Wa in kana ba'idan lam yujzi, suka ce amma inda nisa, ya shigo masallaci akwai sahu 10 ko sahu 9 a masallaci, sahu uku ya cika, shi kuma tun daga sahu na farko ya yi ruku'u, ya tsallake na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, sannan ya zo, to sai suka ce wannan shi kuma sallansa ba ta yi ba. Kaga sun ɗauki kuma ra'ayin mutane na biyu a wannan matsala din, sun haɗa guda biyu kenan. Su aljamu aula min al-tarjih, su maimakon su bi guda ɗaya suka ce bari mu haɗa duk ra'ayoyin guda biyu, ce mu ce in an yi kaza kaza ne, in an yi kaza kaza ne. Wa ruya an Zaid bin Thabit annahu dakhala al-masjid, an rawaito kuma wani hadisi daga Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, ya shiga masallaci, fa wajada an-nasa ruku'an, sai ya sami mutane sun yi ruku'u, faraka'a, sai ya ruku'u, thumma dabba, sannan sai yi diddike, hatta wasala saf, har ya je ya shiga sahu. To kaga wannan shi ma aiki ne na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai zama wannan ya ƙara ƙarfi ga su waɗancan waɗanda suke ganin cewa sallansa ta yi. Wa ibn Mas'ud annahu kana yadubbu raki'an, kuma an samu cewa Abdullahi dan Mas'ud ma wani lokacin idan ya shiga masallaci ya tarar da liman a ruku'u, yakan yi ruku'u kuma ya ƙarasa, wato ya diddike ya ƙarasa. Duk wannan kaga za a iya ɗaukan sa cewa a kusa da sahu ɗin ne, yanda da yayi ruku'un taku ɗaya biyu ne, wato ainihin zai zama ya shiga sahu ɗin. Wa min fawaidi hadithi Abi Bakra, yana daga cikin fa'idodin da za a fa'idanta daga hadisin Abu Bakra, anna man adraka al-imama ala halin, wanda yazo ya samu liman a wani hali a sallah, a ruku'u ne, a sujuda ne, a kaza kaza ne, yajibu an yasna'a kama yasna'u al-imam, to abinda liman yake yi shi zai yi. Kuskure ne ya zama mutum ya shigo masallaci ya jira liman sai yayi wani abu. Ka shigo ka tarar da liman a sujuda, wataƙil sujuda ce ta biyu, to sai zama kai kana gudun ka tafi sujuda din, tunda ka san dai dagowa za ka yi, sai ka ce bari ya tadda ni. Kaga yanzu kai liman yake bi kenan, ba kai kake bin liman ba. To in dai ka shigo masallaci ka shiga sahu, halin da liman yake ciki sai ka abin da karka je ka tsaya yana zaman tahiya ta farko, ka tsaya kana jiran sai ya gama tayin, tunda kai kana ganin cewa wannan tahiyyar ba taka bace ba, ta waɗanda aka yi raka'a biyu da su ne. To sai kai kabbara ka shiga. Shine mutum ya riski liman a duk halin da ya same shi a ciki. Thumma in adrakahu fi ruku', idan ya riske shi a liman din yana cikin ruku'u, kana mudrikan lirraka'a, ya riski wannan raka'an kenan. Wa in adrakahu fi sujud, amma in ya dago ya shi har ya tafi sujuda, aw ba'da martafa'a min ar-ruku'i, ko kuma ya riga ya dago daga ruku'u din, lam yakun mudrikan li tilka raka'a, to wannan raka'a din bai same ta ba. Fa yatimmaha ba'da ma sallama al-imam, sai cika sa wannan raka'a din bayan liman yayi sallama. Akhbarana Abu Uthman ad-Dabbi, akhbarana Abu Muhammad al-Jarrahi, حدثنا أبو العباس المحبوبي، حدثنا أبو عيسى، حدثنا هشام بن يونس الكوفي، حدثنا المحاربي عن الحجاج عن أبي إسحاق عن حبيرة عن علي وعن عمرو بن مرة عن ابن أبي ليلى عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza ata ahadukum as-salata, idan ɗayan ku ya zo yin sallah, wal Imamu ala halin, liman yana wani hali a cikin sallah din, falyasna kama yasna'u al-imam, sai yayi irin abin da liman yake. Qala Abu Isa, Abu Isa at-Tirmidhi ya ce, hadha hadithun la na'lamu ahadan asnadahu illa ma ruwiya an hadha al-wajh aw illa ma ruwiya min hadha al-wajh. Ce wannan hadisi din ba wani wanda muka san ya shirya shi da silsilan ruwat ɗinsa in ba ta wannan fuskan da shi wannan ya kawo shi ba. Ba duk wata hanya da aka kawo shi ba a sami cikar sanadi irin wannan yadda aka kawo shi a nan ba. Wa an Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, idza ji'tum ila salati wa nahnu sujudun fasjudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ku zo sallah ku tarar muna sujjada, to ku sujjada kuma. Wala ta'udduhu shay'an, amma kar ku irga cewa kun sami wani abu na raka'a wannan sallar. Wa man adraka ar-rak'ata faqad adraka as-salah, wanda duk ya sami raka'a ɗaya a sallah to sai lissafa cewa ya sami wannan sallah. Wa an Abdullah bin Umar wa Zaid bin Thabit qala, man adraka ar-rak'a min qabli an yarfa al-imam, wanda duk ya riski raka'a kafin liman, min qabli an yarfa al-imam ra'sahu, kafin liman ya dago kansa, faqad adraka as-sajda, to ya sami wannan raka'a din. Wa mithluhu an Abi Huraira, an sami irin wannan riwayan kuma daga Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda. Wa ruwiya an Malik annahu sala Ibn Shihab wa Nafi' an ar-rajul dakhala al-imam, dakhala ma al-imam fi salah. An rawaito cewa Imam Malik ya tambayi malamin sa Ibn Shihab yadda da Nafi' dangane da mutumin da ya shiga ya zo ya riski liman ya fara sallah tare da shi, wa qad sabaqahu al-imam raka'a, alhali liman din ya rigaye shi da raka'a guda, ayatashahhadu ma'ahu fi rak'atayn, idan liman din ya zauna a raka'a ta biyu, wanda shi kuma wannan mamudin raka'arsa ta nawa ce? Ta ɗaya. To idan liman ya zauna zai yi tahiya a raka'a ta biyu, shi ma zai yi tahiya ne a wannan lokacin fi raka'atayn wal arba, ko kuma a raka'a ta huɗu ya zauna zai tahiya, domin shi ma mu ɗin nan tunda raka'a ɗaya ta kubuce masa, raka'a ta hudun liman shi raka'arsa ta uku ce, to shi ma zai yi tahiya a lokacin nan. Wa in kana zalika lahu witran, duk da shi a lokacin nan sallar samara ce, adadin sallar samara ne, ba shafa ba ne ba. Qala, sai suka ce, Imam Nafi' da Imam Ibn Shihab Az-Zuhri sai suka ce na'am, suka ce eh zai tahiya mana. Qala Malik, sai Malik ya ce wa dhalika al-amru indana, shikenan akan abin da muke kenan, wannan shine mazhabin mu. Wa qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce qala Sa'id bin Musayyib, Sa'id bin Musayyib ya ce ma salatun yujlasu fi kulli rak'atin minha, wace sallah ce ake samu cewa kowace raka bayan kowace raka sai an yi zaman tahiyya? Mana wannan malamai a tsakaninsu sukan yi irin wannan sai don su wasa kwakwalwansu, su samar da riyada ilmiya a cikin zukatansu, sai su yi wata tambaya wacce za a yi tunani a samar da amsa dangane da wannan tambaya. To wannan irin ne ya ce wace sallah ce duk bayan raka'a sai an yi zaman tahiya, duk bayan raka'a ɗaya? Kaga abin da aka sani salatul laili mathna mathna, ko a ringa yi ana tahiya, a ringa yi ana tahiya. To ga wata sallah kuma ko witri ne ai ɗaya ne, ɗaya ne zaka yi kai tahiya. Sai ce to akwai wata sallan kuma ita kuma duk bayan raka'a ɗaya sai an zauna an yi tahiya. Ce wace sallah ce wannan? Kuma qala Sa'id, sai Sa'id ya ce hiya al-maghrib, ita ce sallar magriba. Idza fatatka minha rak'atun ma al-imam, idan raka'a ɗaya tare da liman ta kubuce maka, to duk raka'ar da zaka yi guda ɗaya sai kai mata tahiyya, musamman idan zaka bi cewa itmam zaka yi, saboda in sallah raka'a ta kubuce maka ɗaya, kana da hanya biyu wajen rama. Fa ma fatakum fa atimmu wa ma fatakum faqdu. To in zaka yi itmam, raka'a ɗaya ta kubuce maka.
Idan ka zo kaga ka samu liman a raka'a ta biyu, saboda haka zaka bi liman raka'a ta biyu. Idan ya dago daga raka'a ta biyu zai zaman tahiya, kai ma zaka bi shi kai tahiya a raka'a ta farko kenan. Idan ya tashi ya kawo raka'a ta uku ta magariba, zai zauna i zaman tahiya na ƙarshe, kai ma zaka zauna kai ta yi zaman tahiya a raka'a ta biyu ma kai zaman tahiya. Sannan ka tashi ka ci kaso raka'a ta uku kuma ka zauna kai zaman tahiya. Kaga kowace raka'a ka zauna ka yi zaman tahiya kenan. To haka malamai suke wani lokacin sai kaga sun kawo wata mas'ala, wani lokacin kaga wata mas'ala bayan an faɗa kamar ba ta da amsa, amma sai su gaya maka amsar ta, su ce me ye hukuncin mutumin da yayi sallan witirinsa kafin lokacin isha, kuma sallar ta yi, witirinsa ya yi, amma ba wai tun kafin lokacin isha ya yi wutiri kuma wutirin ya yi. A ce to sai suka ce ai shi wutiri lokacinsa ce maka aka yi kawai bayan isha, saboda haka matafiyin da aka ba shi dama ya haɗa magariba da isha a lokacin magrib, idan ya yi magariba da isha sai ya wutarinsa kafin lokacin isha. Sai su kawo irin wani, sai ka ji kamar ma babu ma amsa, amma sai su gaya maka amsa kuma sai ka gane ce akwai wata ibada a cikin musulunci lokacin da kake yin ta duk duniyar musulunci kai kaɗai kake wannan ibada. Duk duniyar musulunci, ba a garinku ko a duk duniyar musulunci, in dai kai kana wannan ibadan kai kaɗai kake yin ta, ba wani wanda zai yi ta sai kai in ka gama ta. Sai suka ce shine sumbantar Hajarul Aswad. Lokacin da kake sumbantar Hajarul Aswad duk duniya wa yake irin wannan? Kai kadai ne. Babu idza kana ma al-imami rajulun wahid yaqumu ala yamini. Babin da yake magana akan cewa idan mutum ɗaya ne kuma zai zo ya jona sallah tare da liman, to ya kamata ko abin da hukuncin shari'a ta tanada shine ya zama a daman liman. Akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi, akhbarana Ahmad bin Abdullah an-Nu'aymi, akhbarana Muhammad bin Yusuf, حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا مسدد، حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن عبد الله بن سعيد بن جبير عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنه قال بت عند خالتي. عبد الله بن عباس ce na kwana a wajen khalati, gwaggona, yar uwar mahaifiyarsa. A larabci an ce khala yar uwar mahaifiya kenan, ko ta zama yayarta ko ta zama kanwarta, ko ta zama uwa ɗaya uba ɗaya, ko ta zama uba ɗaya ko ta zama uwa ɗaya, duk sunanta khala a wajenka. To shine ce na kwana a wajen khalati Maimuna. Maimuna mai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, uwar mu'minai, ‘yar uwar mahaifiyar Abdullahi ɗan Abbas. Mahaifiyar Abdullahi ɗan Abbas ita ce Ummul Fadl bint al-Harith bin Harb. Ita kuma Maimuna, Maimuna bint al-Harith bin Harb. Saboda haka kaga Maimuna a wajen Abdullahi ɗan Abbas mecece? Gwaggwansa ce. Gwaggwansa ce, wato kamar mahaifiyarsa ce, ce al-khalatu bi manzilatil ummi. Ita khala a matsayinta na uwa ne. Shi yasa wannan waɗanda suke lallankwasa al'amura su yi susun saboda suna so su yi suka ga shakhsiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma su yi suka ga tarin wato zantukansa da aka tattara aka tace aka tara mana muka zo muka karanta su, su ce ya za a yi a ce wani ya ji ya kwana a wajen matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce khalatuhu alkhala bi manzilati al-um. In an ce ya kwana a wajen mahaifinsa kuna da wani abin cewa? Babu. Ha, to me kuma abin magana kuma an ce ya kwana a wajen khalasa? Kaga babu wani wato abin magana. Malamai sun yi dogon bayani dangane da me ya kai shi ma ya kwana. Wasu suka ce ai wannan kwaɗayinsa na samun ilimi ne, bayan wanda aka samu a waje shi tun da ina da wata dama na cewa ɗaya daga cikin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uwa ce a wurinsa, to bari amfani da wannan daman ya je ya gano meye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cikin dare, domin cikin dare ya rabu da mutanensa sahabbai, ya tafi, ba wanda zai ga me yake cikin dare in ba abin da ya ba da labari ba. Saboda haka sai amfani da wannan daman ya tafi ya je wajen khalarsa Maimuna. Faqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl, ya ce can dare sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kama yin sallah. Faqumtu usalli ma'ahu, sai ni ma na tashi ina sallah tare da shi. Faqumtu an yasarihi, sai na zo amma ɓangaren hagunsa sai na tsaya. Fa akhadha bi ra'si, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kaina. Fa aqamani an yaminihi, sai ya dawo ya juyo da ni, kamar da muka wata riwaya ya ce fa adarani, sai ya juyo da ni ta bayan sai ya dawo da ni wato ainihin abin nan gefansa na dama. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من أوجه عن ابن عباس. حديث ne wanda yake an tabbatar da ingancinsa, Imam Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas. Qala Ata an Ibn Abbas fa akhadhani bi yaminihi fa adarani, sai riƙe ni da hannunsa na dama ya juyo da ni min wara'ihi, amma ta baya. Fa aqamani an yaminihi, ya tsayar da ni a damansa. Wa fi hadha alhadith fawaid, wannan hadisi akwai fa'idodi da yawa da za mu fa'idanta daga shi. Daga ciki, minha, daga ciki a gani malamai yadda suke yi na fa'ida, wato in sun ce akwai fa'idodi sai su ce daga ciki, saboda nan gaba in suka faɗi guda 10 sai wani malamin ya zo ya hango kuma ƙarin guda 5, sun zama 15. Wani ma sai ya zo daga baya sai ƙaro, sai gano wasu fawa'id ɗin guda kaza sai ya ƙara wani, saboda kullum hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alkur'ani suna dacewa da kowane lokaci da kowane zamani da kowane guri. Saboda ka kai iya inda kake abin da ka sani kenan, amma wani kuma da yake wani waje ya san wasu abubuwan, saboda haka da ya zo ya ga hadisin sai ya tuna da wani matsala da ta shafe shi ko ta shafe garinsa ko ta shafi lokacin da yake rayuwa. To shi sa su ce minha, daga cikin abubuwan da za a fa'idanta daga cikin wannan hadisi shine salatun nafila bil jama'a, cewa ya halatta a yi sallan nafila jam'i. In za a yi sallan nafila, za a yi sallan nafila jam'i. Za ka tashi kai sallar dare, za ka yi ka tashi iyalanka, ‘ya'ya da iyalai duk ku yi sallan ku yi jam'i kuma. Wa minha, gashi tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sallar jam'i tare da Abdullahi da Abbas, kuma ga ba sallan farilla bace ba. Wa minha, yana daga cikin abin da za a fa'idanta daga wannan hadisin, annal ma'mum al-wahida yaqumu ala yamin al-imam, cewa in dai mamu guda ɗaya ne to zai tsaya a ɓangaren dama na liman. Wa fihi min al-adab, a cikin hadisin nan kuma akwai wani ladabi da za mu koya da musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam take koya mana dangane da ƴaƴanmu da tarbiyya, shine an yamshi saghiru ala yaminil kabir. Idan za a yi tafiya da yaro, ka kamo yaron ka zaka tafi masallaci, to yaron ka riƙe shi daga ɓangaren dama, ya zama daga ɓangaren daman ka yake tafiya, ko ka riƙe shi ko ma tafiya yake, ya zama a ɓangaren daman ka yake tafiya. Sai dai idan ya zama wasu sau da yawa idan muna tafiya da yara musamman wanda za mu riƙe, a ɓangaren hagu muke tafiya da su, saboda za mu yi amfani da dama wajen gaisawa da mutane, ba sai ka saki, kana jin ba sai ka saki yaro ka gaisa da mutum ba, inda dama ne sai ka sa shi a ɓangaren hagu ka riƙe, duk wanda za ku gaisa da shi ka gaisa da shi da dama, yaro yana da riƙe a hannunka. To in dai ba akwai wata damuwa ba cewa cikin turmutsutsu ne, kana gudun kan yaron nan ya subuce kuma ya shiga cikin turmutsutsu, wanda kana bukatan ka riƙe shi da hannun hagu kuma kai wani aikin na gaisawa ko buɗe hanya da hannun dama, to abin da ya fi ladabi na musulunci shine ya zama ka riƙe shi daga ɓangaren dama, daga wannan ɓangaren yake tafiya, ko ka riƙe shi ko tafiyansa zai da kansa, ko da tafiya kuke da yaro yana ɓangaren sai ka ce dawo nan ɓangaren. Wa minha, yana daga cikin fa'idodin da za a fa'idan, jawazul amali yasiri, cewa ya halatta ɗan aiki kaɗan fi sala.
A cikin sallah. Dan abin da yake dan kaɗan aiki da mutum zai yi, ya halatta mutum ya yi shi a cikin sallah, musamman idan aikin ya shafi gyaran sallah. Shi sa a wancan lokacin shi sau kaga wannan aiki ne amma na gyaran sallan, sallah kuma ta wani ce. To ballantana in abin da ya shafe ka ne kai karan kanka. Saboda haka akan wannan, duk wani aiki da zai zama gyaran sallah ka ne ɗan kaɗan, to ya halatta mutum ya yi shi. Ka fara sallah, ka manta baka kashe wayarka ba, ko baka sa ta a cikin yanayi na shiru ba, silent, baka sa ta a ciki ba, sai ka fara sallah sai aka kira, ka ɗauko wayanka ka kashe. Abinda ba su ba sai ka tsaya kana kallon waye ya kira ka ba, dan sai ka kalli waye ya kira ka kuma zai shagaltar da dan ya kowa ya danganta da wanda ya kira ka. In wani wanda ya kira ka ne ko daga gida ne ma aka kira ka da ce gas ya kare, to zai zama kaga sallar taka ta shiga kuma can ka kare. To ba ce ka duba sai ka ga meye ya shigo ko meye ya fita ba, kai dai kawai ka kashe ka maida wayanka cikin aljihu. Idan misali kana sallah a gidanka lokacin ba wuta, sai zama kana cikin sallah kuma an kawo wuta, wasu abubuwan suna kunne, talabishin tana kunne, ta fara abin nan, kaga za ta ɗauki abin. Ya halatta ka yi tafiya ka kashe wannan talabishin din, ka dawo inda kake ka ci gaba da sallarka. Duk waɗannan al'amalul yasiri ne wanda yake baya bata sallah, kamar yadda muka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi sa malam ya ce jawazul amalul yasiri fi salah, ya halatta wato aiki dan ƙarami a cikin sallah, ko da misali wannan talabishin ko fanka ce a cikin kana sallah kuma a sanyin nan ga fanka aka kawo ta, fanka ta kama, ba za ka sami nutsuwa ba, sanyin iska kai, in dai abin yana kusa da kai da ɗan aiki kaɗan ne za ka yi ka kashe fankan nan, to ka yi ka kashe fankan ka. Abin da za ka lura da shi shine kar ka juyawa alƙibla baya, ka yi gaba ka kashe fankan ka kuma ka dawo da baya da baya ka tsaya inda kake sallanka. Wa minha, daga cikin fa'idodin wannan hadisi din, anna al-ma'muma idza taqaddama ala al-imami fil mawqif la yajuz. Bai halatta a ce mamu i wuce liman ba, ko da misali da wani abu ne. Shi malam ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya janyo Abdullahi dan Abbas ya dawo da shi ta gabansa, tare da cewa hakan ya fi masa sauƙi, don in an lura ya kamo shi da damansa ya dawo da shi ta bayansa, ya dawo da shi daman nasa bayan yana tsaye a hagunsa. Kaga akwai wahala, akwai wahala, sai kai ma tunanin ya aka yi haka, da dama a kamo mutum yana hagu ka juyo da shi ta baya, ba abu ne mai sauƙi ba. To amma Annabi sallallahu alaihi mafi sauƙi shine ya kamo shi haka ta gabansa ya dawo da shi nan. To sai shi ya abin nan Abu Ja'far ya lura, ya ɗauko fa'ida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa haka ba saboda kar ya wuce gaban liman. Amma malamai da yawa su sun kalli ma cewa a'a, ai wucewa ta gaban liman ma bai halatta ba. Wannan kaga ya mafi fitowa. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai jawo Abdullahi bin Abbas ta gabansa ya dawo da shi wato ainihin damansa ba. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أدار ابن عباس من ورائه حتى أوقفه على يمينه. Don Abdullahi dan Abbas ya kewayo da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kewayo da Abdullahi dan Abbas ta bayansa har ya tsayar da shi a damansa. Wa kana idaratuhu baina yadayhi aysar alai, ya dawo da shi ta gabansa ya fi masa sauƙi, amma sai da shi ta bayansa saboda wani hukunce hukunce cewa kada ya wuce gaban liman na ɗaya, sannan kuma kar ya zama ya zarta wato ainihin inda liman yake tsaye. Wa minha, daga fa'idodin da za a fa'idanta daga wannan hadisin, jawazu salati khalfa man lam yannu al-imama. Cewa ya halatta mutum ya zo ya tada sallarsa, zai yi shi shi kadai sallarsa, sai ya zama kuma wani ya zo ya shiga cikin sallah, tare da cewa shi liman ɗin bai yi niyyar cewa shi liman ba ne, ya yi niyyar ya zama ya yi sallarsa shi kadai, sai kuma yanzu gashi ya zama liman, to sai canja niyyarsa ne kuma niyyar liman tun daga wani ya zo yana jan su sallah, ko kuwa haka shikenan sallar tayi? Shine aka ce wannan sallar tayi, lianna annabi sallallahu alaihi wasallama shara'a fi salati munfaridan, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara wannan sallar a matsayin sallah shi kadai. Thumma tamma bihi Ibnu Abbas, sai Abdullahi dan Abbas kuma ya zo ya koyi da shi radiyallahu anhu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce masa wato ainihin me yasa wato kai haka ba, saboda haka sai zama hakan ya halatta. Kuma shine abin da Imam Malik ya faɗa cikin Mudawwana, cewa a Malikiya ya halatta liman ya zo ya fara sallarsa ko mutum ya fara sallarsa shi kadai, amma ya zama kuma wasu sun zo sun yi wato ainihin koyi da shi. Malamai suka ce saboda shi liman babu abin da zai canza. Wanda ya zo ya fara sallarsa shi kadai, in wani ya zo yana bin sa, akwai wani ƙari ko ragi da zai yi? Babu. Saboda haka ba shi liman bai da wani bayani ko buƙata na sai ya raba sallansa wato ainihin da shi mamu. Mamu ne yake bukatan yayi niyyar i'timam, koyi da wannan liman, domin shi sallarsa akwai hukunce-hukuncen da zai ɗamfara da ita idan ya zama na yayi koyi da liman. Inda shi kaɗai yake sallar, sai yayi karatun sallah, sai yayi karatun sura a Fatiha, yayi karatun sura, dan shi kaɗai yake sallarsa. Amma yanzu in ya zo yana sallah da liman, sai kaga zai saurari karatun liman, inda ba liman yana karatu sirran ba ko. Sannan idan a wancan lokacin ne, duk abin da ya kama shi na sahau zai yi sujuda na sahau, ba ruwansa da abin da ya kama liman. Amma yanzu abin da ya kama liman, ko kafin ya zo ne ya jona sallansa, ya kama shi, duk abin da liman ya ɗauko, ya ɗauko masa. Saboda haka kaga shi ne yake buƙata yayi niyya, liman bai da bukatan yayi niyyan wato wani yana bin sa, ko sai wani ya bi shi, ko ga wani zai bi shi. Wa ruwiya an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud qala dakhaltu ala Umar bin Khattab, ce na shigo wajen Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda, bil hajira, da garjin rana, fa wajadtuhu yusabbihu, sai na same shi yana yin sallar nafila. Wata riwayan cewa yusabbihu bid-duha. Shi sa Imam Malik a cikin Muwatta ya kawo wannan hadisin a babin sallan walaha. So da ke wannan yana nufin sallan walaha, duk da cewa wasu ce a an ce kuma bil hajira, lokacin garjin rana, sai a ce shi Imam Malik lokacin walaha yana tafiya har wannan lokacin, daga lokacin ɗagawar rana har lokacin garjin rana, a wajen Imam Malik za a yi yin sallan walha. Saboda haka wannan sallan walha ne Imam Umar bin Khattab yake yi. Duk da cewa kaga sallan wannan yana nuna cewa sallan walaha ɗin nan sahabbai sun santa, kuma wasu daga cikin sahabbai suna yi, wasu kuma ba sa yi. Akwai waɗanda suna ma inkarinta. Wannan ya kwantar maka da hankali don an sami wata mas'ala, wani ya ce eh, wani ya ce a'a, ba wani sabon abu ba ne. Sallan walaha akwai waɗanda cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yin ta, suna da nassin da ya tabbatar musu da yin ta. Akwai waɗanda ba su yadda da ita ba, ba sa yi. Daga ciki bari ku ji abin mamaki, Umar bin Khattab ne yake yin wannan sallah a nan, Abdullahi dan Umar bai yadda da ita ba. Abin da yake cewa ma, ya ce wa hal lidduha salatu, yanzu wani hantsi ma yana da wata sallah ne? Kuma Umar bin Khattab yana yi. To kai kuma yanzu ka zo kana ta rigima, an ce kaza, ko za ka kana yin kaza, wani baya yin kaza, ko malamin ka yana kaza, ko ya ce kaza, malam wani ya ce kaza daban, saɓani abin da malamin ka ya faɗa ko abin da ka fahimta, kuma ya zama abin ta da jijiyar wuya. Su kuma sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam baka taba jin wannan a cikin su ba, kuma ana samun bambancin ra'ayi. An sami mas'alan da Umar bin Khattab yana dukan mutane akan ta, sallah bayan la'asar. Umar bin Khattab yana dukan mutane akan ta. Abdullahi dan Umar yana cewa in dai rana bata tafi za ta ba za ka yi. Abdullahi dan Umar bin Khattab, Umar bin Khattab radiyallahu anhu. To kaga ƙarshen magana kenan ko? To daga dan wani ya ce kaza kaza, fahimta abin da ya fahimta, wani ya ce kaza kaza, abin da ya fahimta kenan. Ai ba abin fada ba ne ko abin ai ta bugawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Ya zama an taɓa ta lokaci akan abin da duk bayanin da zaka yi, wani ne zai fahimce ka, wani ba zai taɓa fahimtar ka ba. Duk abin da zaka faɗa, wani ne zai yadda, wani ba zai taɓa yadda ba, saboda shi akwai abin da ya yadda da shi. Saboda haka amana ce ta ilimi a faɗi wannan abin, a ce ga matsayin wani, ga fahimtarsa, wannan kuma ga fahimtarsa, ga fahimtarsa. Idan akwai wani abu da mutum zai iya yi na tarjihi saboda wasu dalilai, zai iya yin tarjihin wannan matsalar, amma in babu, shikenan. Malamai da yawa tun baya shekara aru aru sun zo sun ga waɗannan matsalolin, sun tafi sun basu haka, ba su yi tarjihin su ba. To kaga kai baka da wannan daman da kace dole sai kai tarjihin su. So fa wajadtuhu yusabbihu, na same shi yana yin sallan walaha. Fa qumtu wara'ahu, sai nace to ni ma bari in koyi da shi, sai na tsaya a bayansa. Fa qarrabani, sai kusanto da ni, hatta ja'alani hidha'a an yaminihi, har sai hidha'ahu an yamini, har sai da nazo tsayar da ni a gefensa daga ɓangaren damansa. Falamma jaa yarfa'u, ce lokacin da wani ya zo kuma ƙari zai haɗu da mu ya shiga cikin shi ma sallah ɗin, zai jona sallan tare da mu, ta'akhartu, ni sai na yiwo baya. Fasafafna wara'ahu, sai muka yi sahu wato ainihin a bayansa, muka ci gaba da binsa. Kaga duk wannan yana nuna cewa idan ko da liman bai yi wato niyya na cewa zai yi limanci ba, idan wasu suka zo za su iya shiga kamar yadda aka ba da, saboda shi babu abin da zai taɓa sallarsa, amma su ne suke buƙatar niyya ta yin sallah tare da liman, saboda su sallar su, sallan sallan su zai canza da a ce su su kaɗai suke yi. Wannan shine abin da malamai suka rubi, duk da cewa akwai wasu matsalolin ko wasu malamai ɗin da suke ganin sabanin wannan abin da aka faɗa. Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.